Ka taɓa dukiyar amana. Kar mai gidanka ya ɗauki amanar dukiyarsa ya baka, kai yadda kake so. Za ka biya, za ka biya, za ka biya, za ka biya, za ka miyar, za ka miyar. Ba abin burgewa, ba abin burgewa ka kai hannunka kan wani abu da aka baka amanar kula da abin. Saboda ka wani director ne a ma'aikatarsa, abinda ake so a kai a karkatar za a karkatar. Wani perm sec ne, wani sanata ne, wani gwamna ne, wani ma amanar na makwabcinsa ne ya bashi amana, wani mai gidansa ne dan mishi amana. Yadda yake so sai ya juyar. Cin amana, tashi mafi muni da mutum zai yi a kayan zalunci, akwai tashi akan cin amana. Yana daga cikin mummunan tashi ranar alkiyama, mutum ya tashi ya ci amana. Saboda haka za a nuna mishi ita, a ce ka koma ka je ka ɗauko. Zai sake komawa ya je ya kinkimo wannan amanan, sai ya yi dab da zai fito sai ta subce, sai ta sake faɗawa, a ce ka koma. Haka zai yi ta rayuwa wajen ɗauko amanan, kuma baya iya fito da ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjama. Babu wani ɗaya daga cikin ku face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye, za a tsayar da shi a gaban Allah, Ubangiji ya magana da shi, ba ɗan tarjama a tsakaninsu. Ba sako da ka bayar a gaya ma Allah ba, ba sako Allah zai bayar a gaya maka. Duk abin da zai tambaye ka, zai tambaye ka ne kai tsaye. Annabi ya ce bawa in aka tsayi da shi, Allah zai magana da shi, fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Zai duba hannun damansa, iya ganin idonsa ayyukansa aka tara mishi. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam. Zai duba hannunsa na hagu, ba abin da zai gani sai aikin da ya aikata. Wa yanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nar tilqa'a wajhi. Sannan in ya kalli gabansa zai ga wuta ce kawai take ci. Annabi ya ce ittaqun nar, ku ji tsoron wuta. Ittaqun nar, annabi ya ce ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne. To wannan tsayuwan za a je a tsaye. Ko ma duk kes da mutum zai je da shi filin alkiyama, kes ɗin da annabi baya shiga shine sata. Baya shiga maganan sata. Ka cuci wani, ka ci amanar mutane, ka saci dukiyar jama'a, annabi ya ce ba na shiga. Hadisin Bukhari. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha. Annabi ya ce karfa na gamu da ɗayanku da raƙumar sata a kafaɗarsa tana ihu. Annabi ya ce karfa na gamu da waninku da akuyar sata ko dokin sata ko wani.